Mun yi baƙin malamai daga birnin Zaria, saboda haka za mu bar musu majalisin insha Allah don mu fa'idanta da abin da suke ɗauke da shi na ilimi. So malamai kuma ba boyayyu ba ne, akwai Dr. Kabiru Asgar, lecturer a jami'ar ABU ta Zaria, kuma shahararren malami da yake karantarwa a majalisin Malam Muhammad Awal Albani da ke Zaria, wanda suke kallon Sunna TV da Albani TV, social media, suna ganin karatuttukansa. Sannan akwai Malam Umar Shehu Zaria, wanda shi ma shahararre ne, duk mai kallon media yana ganin karatuttukansa da Sunna TV. Samma shi bai ƙari so bai na hanya. Insha Allah za mu ba wa shi Dr. Kabiru Asgar ya fara nasa laccan insha Allah, kafin shi Malam Umar ya zo, shi kuma sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna godiya bisa wannan zumunci. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya a nan a yankin Jimeta da ke ƙasar Adamawa, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Dobeli, haka ake cewa ko? Kamar yadda shehin malaminmu ya gabatar, mun zo bakunta ne ta sada zumunta daga shahararren birninmu na Zaria da ke jihar Kaduna, kuma tun daga can muka lissafa cewa lallai daga cikin da muke so mu kawo ziyara ta musamman akwai majalisin malamin namu a Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya saka mishi alkhairi, tare da 'yan uwa Malam Umar Shehu da kuma Malam Abu Waisa gashi a bayan mu. To mu dama dai ziyara kawai muka ce za mu kawo, da yake jikinmu yana gaya mana cewa malam ba zai ƙyale mu a yi ziyara kawai haka nan salin alin ba. Saboda haka ni ina so na ɗan yi mana tsokaci a taƙaice akan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin Sahihu Muslim daga Thauban, maula na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Thauban, Allah ya kara masa yadda, ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari, ya ce a cikin wani dogon hadisi, a cikin hadisin yake cewa: wa inni sa'altu rabbi li ummati alla yuhlikaha bi sanatin amma wa alla yusallita alaihim aduwan min siwa anfusihim fayastabihu baydatahum. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da wasu addu'o'i a wurin Ubangiji madaukakin sarki, irin neman alfarma da yayi a madadin al'ummarsa. Yayi ta addu'o'i yana neman Allah madaukakin sarki ya amsa masa, yawa al'ummarsa waɗannan falaloli da wannan amsawa. Daga cikin abin da ya ce, kuma na roƙi Ubangiji, na ce: ya Ubangiji, ina roƙonka game da al'ummata, kada ka halakar da al'ummata da fari, a wayi gari gaba ɗaya su rasa abinci, su rasa wato ruwan sama gaba ɗaya. Wa Allah tusallita alaihim aduwan, kuma kada ka ba wani maƙiyi dama a kansu wanda yake min siwa anfusihim, wani maƙiyi wanda yake koma baya, koma bayansu, wato wanda ba musulmi ba, fayastabiha baydatahum, ballantana ma ya zo ya musu kisan ƙare dangi. Yace sai Annabi ya ce: wa inna rabbi qala, da na yi wannan addu'ar sai Ubangiji na ya ce mini: ya Muhammad, Yace ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yurad. Ka sani cewa idan na hukunta hukunci, to wannan hukuncin ba a tunkuɗe shi, dole sai ya faru. Wa inni a'taituka li ummatika, to ka sani cewa na yi maka wannan alfarmar game da al'ummarka, Allah uhlikahum bi sanatin amma, ba zan halakar da al'ummarka da gama garin fari, a ce al'umma sun fuskanci fari har ya halakar da su gaba ɗaya ba. Wa inni wa Allah usallita alaihim aduwwan min anfusihim, kuma ba zan ba wani abokin gaba wanda ba musulmi ba ya halakar da al'ummarka ga baki ɗaya. Ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Ubangiji kenan, ya ce walau ijtama alaihim man bi aqtariha, ko da ko a ce dukkan mutanen duniya, kafiran duniya sun haɗu ga baki ɗayansu, sun haɗa ƙarfinsu a kan musulmi, to ba za su iya halakar da al'umma musulmi ga baki ɗayanta ba. Ya ce hatta ya kuna ba'duhum yuhliku ba'dan wa yasbi ba'duhum ba'da, har sai an wayi gari su da kansu suna kashe junansu, su da kansu suna kame junansu, suna mai da su bayi. Wannan hatta tana iya ɗaukar ma'ana biyu kamar da malamai suka ce, ko dai su zama istisna'i ne munqati, ko kuma ta zama istisna'i ne muttasili. Idan ta zama muttasili, wato ta zama kaman fi mahalli shart, cewa sharaɗin kada Allah ya baiwa wani kafiri dama akan musulmi shine da sharaɗin idan su ba su fara kashe kansu ba. Ko kuma ya zama ma'anar shi babu wani kafiri da ya samu dama akan musulmi, amma su za su kashe junansu. Wanda duka biyun abubuwa ne da suke nuna cewa al'ummar musulmi ta fuskanci fitina a ƙarshen rayuwa. Ɗan uwa masu albarka, wannan hadisi na Thauban dogo ne, amma na yanko mana daidai iyanan ɗinsa, na ɗan yi mana tsokaci a kai. Yana nuni zuwa ga ɗaya daga cikin alamun nubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato irin yadda maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadithansa suke tabbatar da cewa lallai Allah ne ya aiko shi, lallai Ubangiji ne ya ba shi saƙon manzanci da annabta zuwa gare mu, saboda yadda abubuwan suke gasgatuwa kullum a aikace kamar yankan wuƙa. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi da wasu hadisai ire-irensa, abinda ya yi ƙoƙari shine wato neman mana ahuwa da rangwame na wasu musibu da za su iya faruwa da mu a duniya. Kasancewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, game da Allah ya mai kirari, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Hakika wani manzo ya zo gare ku daga Allah Ubangijinku, wanda duk abin da zai ba ku wahala yana yi masa nauyi, sannan kuma yana da tsananin kwaɗayi akan ya ga kun tsira. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma shi mai rahama ne mai tausayi ga muminai. A cikin wani hadisi nashi kuma yake cewa, kamar yadda yake cikin Bukhari, yace tsakanina da tsakaninku kamar tsakanin mutum ne wanda ya zo ya hura wuta, yana so ya samu ɗumi ana sanyi, sai ƙwari da fari da ire-irensu su taho, idan sun ga hasken suna ƙoƙarin su faɗa cikin wutar. Yace ni kuma sai in ta ture ku da hannuna, ina karkaɗe ku da hannuna, ina jan makwarkwaɗar ku, ku kuma kuna so sai kun auka cikin wuta. Saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da hirsi, yake da kwaɗayi akan ya ga al'ummarsa ta tsira a duniya ta kuma tsira a lahira. Saboda haka babu wani abu na alkhairi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi face sai da ya gaya mana. Babu wani abu na sharri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanashe shi game da shi sai da ya tsoratar da mu game da shi. Hatta kai ga wata rana ya yi masahabbai jawabi mai nauyi da ya tashi hankalinsu akan Dujal. Da aka wayi gari sai ya gansu cikin damuwa, sai ce ya na ganku cikin ɓacin rai da damuwa? Suka ce karatun da kai mana jiya na Dujal shine tashi hankalinmu, saboda ka azzama al'amarinsa, ka kuma nuna sha'aninsa lalatacce ne. Yadda ka azzama sha'aninsa sai da muka ji kamar gashi nan a bayan gari.
Da kuma ka nuna sha'aninsa wulaƙantacce ne, sai da muka ji kamar babu komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare musu karatu a kai, yake cewa da a ce zai bayyana cikin ku a yadda nake raye tare da ku, fa ana hajijukum duddunahu, da ni zan ainihin wato zama ni zan muku, ni zan wakilce ku wajen ɗaukan mataki a kansa. Yace amma ku sani cewa zai bayyana a cikin al'ummata ne a lokacin da bana nan. Idan ya bayyana, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, ya ce to kowa ya ta kansa. Hadisi ne shi ma dogo, kar mu tafi da nisa. Wato mu fahimci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki al'amarin wannan al'umma da muhimmanci, al'amarin yadda zai batta akan kyakkyawan tafarki. Shi yasa lokacin da bai da lafiya, rashin lafiyarsa na ajali, ya rarrafa aka riƙo shi, ya leƙo ga zafin ciwo, ya tare da sahabbai sun yi sahu-sahu yadda ya kamata a cikin sallah a bayan Sayyidina Abubakar. Ya goda Allah, ya yaba ma abin da suke yi, yana jin daɗi cewa zai rasu ya ba su suna nan akan tafarki madaidaici. Har ya farta cewa inni taraktukum alal mahajjatil bayda layliha kanahariha la yazigu anha illa halik. Hakika na bakku akan wata turba, wani tafarki wanda yake fari, daransa da wuninsa bai bambanta wajen haske. Babu mai halaka, babu wanda zai karkace daga barin wannan tafarki sai wanda yake dama can halakakke ne, bai da rabo. Allah ka tsare mu daga halaka. A taƙaice, yan uwa masu albarka, wannan hadisi yana nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen ƙoƙarin saman mana da alkhairi, wajen saman mana da mafita akan rayuwarmu da addininmu. Saboda haka yayi addu'a a wurin Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka wasu abubuwa. Da gaskiya abubuwan da nake roƙonka, ya Allah, kar ka halakar da al'ummata ta hanyar yunwa, saboda yunwa bala'i ce mai zaman kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a ta musamman, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji'. Ya Ubangiji, ina neman tsarin ka daga yunwa. Yace Allah wadaran yunwa ta zama abokin kwananka. Wato irin yadda wanda bai samu abin da zai ci da rana ba yake jin turnuku a cikin cikinsa, wannan bala'i ne da abin neman tsari ne. To ina kuma a ce bala'in ya game al'umma gaba ɗaya, a ce ko ina ba a samu ba? Kaga ya fi matsayin a ce wasu ɗaiɗaiwa ne ba sa samu. Saboda idan aka samu fari na rashin ruwa, aka samu ƙarancin wato ruwan damuna, wannan izanin ne, wato alama ce akan cewa yunwa da fatara da wahala abinci za ta biyo baya. Sannan kuma wannan zai sanadiyar halaka al'umma, halaka da ma'anar wato mace-mace na farko, sannan halaka da ma'anar samun tangarɗa a cikin rayuwar mutane, saboda rashin abinci da yunwa da fatara zai haifar da abubuwa da dama na laifuffuka, zai haifar da abubuwa da dama na ta'addanci akan dukiyoyin mutane da rayuwarsu da mutuncinsu da sauransu. Saboda haka a dunkule sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah daga Allah ya tsare al'ummarsa daga wannan musiba. Malamai suka ce wannan baya nufin ba za a iya samun musibar a wani waje banda wani waje ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema shine kar a samu gama garin musibar rashin abinci irin wanda aka samu misali a zamanin Annabi Yusufa, inda ya mafarki, Allah ya nuna ma wannan sarki ga abin da zai faru, ya zo aka fassara mishi cewa za a samu wato fari na tsawon shekaru 7 ko duk dai mun san wannan kissa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki wannan alfarma, sannan ya sake roƙon alfarma cewa ya Allah, ka tsare al'ummata daga a samu wani wanda yake kafiri ya zo ya hau kansu ya musu kisan ƙare dangi, shine yastabihu baydatahum, ya musu kisan kwab ɗaya, ya ragargaza gari, a nemi al'umma a rasa. Sai Allah ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai Muhammad alaihi salatu wassalam, lallai ni Ubangijinka ina da ƙa'ida cewa idan na hukunta hukunci, to wannan hukuncin baya tashi. Duk da alfarmar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita gurin Ubangiji da matsayinsa da gatansa, wanda Aisha tana cewa ni na ganin Ubangijinka ma son zuciyarka yake bi. Haka ta ce abin da ranka yake so shi Allah yake yi maka.
To amma duk da haka Allah ya ce mishi, to wannan fa wani hukunci ne da aka riga aka yanke cewa za a wayi gari al'umma, Allah ya ce ba zan halakar da su ta hanyar fari gama gari ba, ba kuma zan halakar da su ta hanyar wani abokin gaba wanda ba musulmi ba ya zo ya hau kansu gabaki ɗaya ba. Amma ga sharaɗi, idan mun ɗauka a fassara sharaɗi cewa da sharaɗin su kar su dinga kashe kansu, da sharaɗin kar su dinga kame junansu su mai da su wato bayi, ko kuma ya zama da ma'anar cewa hakan zai faru a madadin faruwar waccan. To kowanne muka ɗauka dai yana nuna mana cewa al'ummar musulmi za su yi wa kansu ta'annatin da wani bai musu ba. Al'ummar musulmi isu isu za su yi wa kansu ta'annati na zalunta junansu, zalunci mai girma da ya kai kisa, abin da wani bare bai musu ba. Kaga wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata gashi nan ana gani ƙarara yana faruwa. Yanzu duk inda ka ji ana zubar da jinin musulmi a wannan ƙasa tamu misali, zaka tara ƴan uwansu musulmi ne. Kamar ma ka ce yayin faɗa tsakanin musulmai da kirista ma ya ƙare, irin wanda aka dinga yi a Kaduna da Jos da Kafancan da Ibadan ko Lagos ko ina ne, kamar yanzu an daina ma yayinsa. Yanzu an koma yayin kisa wanda musulmi ne kawai ke kashe junansa, tare da munin wannan laifi wanda a wajen wasu malamai ma suna ganin kisa shine ɗaya daga cikin zunubai biyu da Allah baya gafartawa. Akwai malaman da suke ganin ba shirka ce kaɗai wato laifin da Allah bai gafartawa ba, suna ganin hadda kisan kai. Daga cikin akwai Ibnu Abbasin cikin sahabbai. Amma sai aka wayi gari rayuwar musulmi ta zama mai arha, ta zama watakila rayuwar kaza ma ta fi ta daraja, saboda musulmai sun wayi gari suna kashe junansu, musulmai sun wayi gari suna kame junansu su mai da su bayi, su ce sai an biya kuɗin fansa. Wannan wata jarabawa ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin za ta faru da mu ne kawai idan mun kai ga yadda muka kai ɗin haka. Saboda haka yana da kyau kenan mu tsaya mu kalla menene dalilin da yake sababanta Ubangiji ya jarabce mu da jarabawa iri daban da muke gani a waɗannan rayuwa, waɗannan kwanaki da muke rayuwa. Babu shakka duk wanda ya kai shekaru aƙalla 15 ma ko 20 a ƙasar nan yana raye, a ce kawai ya fara rayuwa ne daga farkon 2005 zuwa yanzu, kaga shi ɗan shekara 20 ko ba zai gaza ba da labarin irin jarabawa da al'umma nan take shiga a kullum ba. Musiba wata bayan wata musiba, wata ta zo, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yuraqqiqu ba'daha ba'dan. Za a yi ta fitintunu har in wata fitinar ta zo sai ta mai da wadda ta wuce ma ashe ba fitina ba ce, wadda da ake kuka da ita sai a ga ashe daɗi ne ma da ake ƙorafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har wa ta'atil fitnatu fa yaqulu al muslim mu'minu hadhihi muhlikati. Idan fitina ta zo sai mumini ya ce wannan fa fitinar ba za ta bar ni ba. Nabi ce kuma sai ta wuce ta bar shi. Sai wata ta zo sai ya ce hadhihi hadhihi, wannan dai kam, wannan dai kam ba za a tsallake ta ba. Ita ma kuma haka za a ta tsallakewa. To waɗannan fitintunu da suke ta faruwa kullum ana yin tambayoyi, menene mafita game da fitintunun da suke faruwa a cikin al'ummar? Yan masu albarka, malamai sun yi iya bayanai, babu wani abu sabo da za a faɗi. Kullum malamai suna gaya mana a karatuttuka da darussa da huɗubobi da wuraren muhadarori ko lakcoci, kai har ma a cikin fira ta yau da kullum, cewa waɗannan musibu da Allah yake jarabtar mu da su muke jawa kanmu su. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ya ce duk abin da ya same ku na jarabawa to fa yana samun ku ne saboda abubuwan da hannayenku suka girba. Yace Allah ma fa yana ahuwa ne akan da yawa. Da a ce walau ya'khudullahu an-nasa bima kasabat aydihim ma taraka alaiha, da Allah yana kama mutane da abin da hannayensu suka aikata, ma taraka alaiha min dabbatin, ba zai ba kowa a duniyar nan ba, da duk sai ya halakar da mu. Amma walakin yu'akhiruhum, Allah yana jinkirtawa ne. To abin da nake so, ba wai yana son ta maimaita mana wannan karatukan da malamai suka faɗa ba ne, dan duk wannan an faɗa, maimaita shi zai zama kawai kamar tahsilul hasil ne. Abin da nake so mu kalla shi ne Me yasa zukatanmu suke da ƙasawa, suke da taurin ƙin yadda da waɗannan abubuwan da ake gaya mana? So da dama za ka ji muna cewa ai ba haka ba ne, malaman na ya za su ce zunubanmu ne, mu kaɗai muke yin zunubai? Ai America ma suna yin zunubai, ai wuri kaza ma ana yin barna, me yasa su ba a kama su ba sai mu? Alhalin kuma ayoyin Alƙur'ani ake ja mana, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake karanta mana, waɗanda a ciki muna ji ƙarara Allah yana faɗin cewa yana kama mutane da zanubansu, ya kama mutane kaza, ya kama mutane kaza, al'ummomin da suka gabata. Kuma mu ma ya ja kunnen mu akan cewa in mun ci gaba da yin irin wannan laifuffuka, Allah zai kama mu da zunubanmu. Dan yana ma san mu ne yasa yake kama mu da su a duniya. Falola idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Allah yana kama mu ne da su saboda mu wato mu yi tadarru'i, mu koma da baya, mu sake lissafin matsayinmu, mu gyara. Amma ga alama lalle muna cikin waɗanda zukatansu suka bushe, sai kalilan daga cikin waɗanda Allah ya musu rahama. Ubangiji Allah ka samu a cikinsu. Saboda haka ni nasiha da nake wa kaina da kuma sauran yan uwa masu saurare na shine cewa mu ji tsoron Allah, mu tuba daga zanubanmu, mu tuba daga laifukan da muke yi. Waɗannan abubuwa da malamai suke gaya mana, gyaran yana tare da mu. Shine mu ɗauka da gaske za mu tuba, za mu yi taƙawa, za mu yi bankwana da laifuffuka da kurakurai da irin sakacin da muke yi a cikin ibadarmu da mu'amalarmu. Idan mun yi haka, babu shakka za mu ga canji a rayuwarmu. Yawan surutu da muke ta yi da cece kuce da faɗi tashi da yi ma 'yan siyasa alkawarin za mu haɗu a zaɓe na gaba, duk ba zai kai mu ba. Abin da zai kai mu shine mu ɗauki manhajin da shari'a ta lissafa ta ce shine manhajin gyara, shine wanda malamai suke gaya mana kullum. To ko Allah zai gyara mana idan mun gyara abin da ya ce mu gyara. Ba zan tsawaita ba, tunda dama ba wai lacca ce aka shiro musamman aka zo ba, ziyara ce muka kawo malam kuma da sauran yan uwa. Muna muku kowa fatan alkhairi, Allah ya sa muku albarka da mu da ku gabaki ɗaya. Malam da ya tsayu akan karantar da mu da yi mana nasiha, yake ta haƙuri da mu, to Ubangiji Allah ya bashi ladan waɗannan ayyuka da yake. Masu taimaka mishi cikin mu, cikin ɗalibai da sauran almajirai da sauran masu taimakawa ta kowace fuska, muna fata Allah ya cika musu ladansu. Allah kuma ya sa mu daga cikin waɗanda zai tsiratar da su a lahira, wanda kuma zai ba su rayuwa mai daɗi da rayuwa ta rahama da tausayawa da makoma ta ainihin wato aljanna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Kabiru Asgar, Allah ya saka da alkhairi. Ya ja hankalinmu akan abu mai mahimmanci cewa duk wa'annan fitintinu da suke addaban mu, ko shakka babu mu ne muka jawo kanmu. Allah ta'ala ya ɗauki alkawari ba zai jarrabe mu ba matuƙar mun gyara. Idan mun ga canji, to mu muka canja, kamar yadda Allah ta'ala ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuma idan masifa ta faru, irinsa sun faru a can baya a wajen magabata, to ana koma Alqur'ani da sunna ne domin a samu gyara, kamar yadda Imam Malik ke cewa la yuslu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshe wannan al'umma sai abin da ya gyara na farkonta. To koma zuwa ga Allah ta'ala da istighfari da yadda ma ka yadda cewa kai kake da matsalar, to shine hanyar gyara. Amma galibin mu ba mu yadda mu ne muke da matsalan ba, mu muke kashe kanmu da kanmu, mu muke kuntatawa kanmu da kanmu, mu muke yin zunuban da Allah ta'ala yake jarraban mu. Amma da yawan mu ba mu yadda fa matsalan daga wajen mu ba ne, muna son mu dora wasu mutane ne daban. To dole mu ji tsoron Allah mu gyara domin Ubangiji subhanahu wataala ya ji tausayin mu ya gyara mana. Fitintunu dai ga sunan kala-kala, ba waɗanda ba ma gani, na kisan kai, na taɓa addini, wanda shine babban ma addinin kansa fitina ta shigo cikinsa, so ake a ɗauke ka daga kan ingantacciyar aƙida da sunnar manzo Allah sa a ɗora ka akan wani abu daban da ƙarfi. Malamai suna ta wa'azi yau da gobe, wasu fitintunan kuma suna ta bullowa, kuma dama haka ake. Kuma Ubangiji subhanahu wataala zai ɗauke mana su ne idan muna son mu gyara da gaske muke tsakani da Allah, Cewa gyaran muke son mu yi, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya gyara mana. So muna fatan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. A gurguje yanzu zan gabatar da malami na gaba, shine Sheikh Umar Shehu Zaria, wanda kamar yadda muku bayani ba ɓoyayye ba ne shi ma, kuna ganin sa a Sunna TV da sauran gidaje na talabijin da kuma social media. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi a bisa ƙoƙari da yake na da'awa. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
جزاكم الله خير يا شيخ. إيه ناك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni da yau ina cike da farin ciki matuƙar gaske a wannan yammaci ta ranar yammacin Litini da ran Talata, hijirar manzo 27 ko ga watan Rajab, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 27 har wa yau ga watan 1 shekara ta 2025. Kowace rai tana farin ciki idan ta haɗu da masoyinta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana albishir da cewa kowace rai tana tare da wanda take so. Kuma Allah shaida ne, muna son malaminmu, shugabanmu, Sheikh Abubakar Mukhtar Yola. Wato ni da za ku ba mu izini da mu mai da shi Kaduna. Da muna da wannan ƙarfin gwiwa kuma za ku amince mana, ba za mu so a ce numfashinmu ya nesa da nashi ba tsakani da Allah. To amma dai haka Allah ya hukunta, ko mun gode ma Allah da ya sa hanyoyin da muke iya riskan shi ko da jikunan mu ba su haɗu ba. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, ya kuma yawaita mana irinsa a bayan ƙasa. Malami na Malam Abubakar Asgar ya gabatar da kalamai dangane da abin da ya shafi fitintunu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara cewa za su zo, wanda su ne suke lalata wannan al'umma kuma sukan janyo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki ya faɗaɗa akan magana abin da ya shafi zubar da jinanan juna, wanda kuma baya ga haka ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shemu cewa akwai wasu hatta abubuwan da muka raina su, ba mu ɗauke su a bakin komai ba, kuma suna ma mutum illa musamman a farfajiyar alkiyama. Idan mun yi dubi da hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisin Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai akan cewa sun san wane ne wanda aka yi masa wasoso wanda yake fallasashe a cikin al'ummarsa a ranar alkiyama. Suka ce, sai suka yi tunani, kai ka ce 'yan Najeriya ne a wurin. Suka ce shine mutumin da babu kuɗi, babu kayan kuɗin, bai da dirhami, kuma bai da wani abu ta kadara da zai iya ɗagawa yau su zama kuɗi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tambaya la'alla dan ya ƙara nusar da hankalinsu, ya zamto saƙo ne mai ƙarfi da zai wanzu a doron ƙasa. Sai ya ba da bayani filla-filla. Daga ciki sai ya karkato tunani ke cewa da su, wanda yake fallasashe a wannan al'umma mara rabo shine wanda zai zo ranar alkiyama gashi ya zo da sallah. Ku duba wannan gabar, cewan gashi ya zo da sallah, kenan sallan ma ya yi ta yadda ya koyar a duniya har Allah ya amsa. Tunda ai akwai wanda zai sallan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya mutu yana irin wannan sallah ba zai rabauta ba. Kaga ashe ya kiyaye sallah a lokaci, ya yi ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan ga azumi, ya zo da azumi, kenan azumin ya kuɓuta daga cin naman mutane, kuma an yi sa a bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ya amsa. Ga zakka, ya cire ruwan zuciyarsa, ya ciyar da abin da Allah yake so yi.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dai asin da asin ne wanda kowa zai so, amma matsalar da zai samu ita ce, na farko ya zubar da jinin wane. Kun ga maganar Dr. Askar ta fito, zubar da jini. La'alla in mala ya zo mana ƙarin bayani, ba mu sani ba, masu yin ɗaukan ciki ya girma sannan ta hanyar da ba na shari'a ba a zubar da wannan ciki, kila su ma sa iya shiga ciki saboda babin tarbiyya ya gyaru. Sannan na biyu, gashi ya ci dukiyan wani. Yanzu an waye gari har in an ga mutum mai gaskiya al'ummar nan wai mamaki ake yi. Kuma al'ummar da Ƙur'ani ne fa tsarin rayuwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa, amma na mamakin wai in an yi hulɗa da wani bai ci dukiyan wani ba, an gan shi mai gaskiya a musulmi, amma ana mamaki wai ana abin burgewa ne, har kafafen sadarwa ake zuwa a ɗaga mutum a yi masa kyauta. A cikin miliyoyin musulmi an samu mai gaskiya, ana mamaki. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin hikiman da Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, dan ka gane ba wata alaka tsakaninka da shi sai ta bauta kawai. In ka yi abin da yake so, kana da aljanna. Idan mutum ya saba masa, ba zai gagara ya shi ma ya saba mishi ba. To wannan kaga ashe kira ne zuwa ga mu ƙara gane wannan yana daga cikin dafin da ke cikin mu. Ya ci dukiyan wane, ko ya fi shi dabara, ko da ƙarfi, ko da ilimi na masa wayo, ko dai yaya ne, ya dai danne ma mutane dukiya ya ci. To kaga wannan kowa sai ya duba, kuma musamman tun daga wanda yake shugaba ne, wane ne shi, ko da ɗan kasuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je garin Madina, tsarabar da aka ba sa ya shiga Madina da ita akwai Suratul Mutaffifin. Magana ne game da jan hankali akan tauye mudu. Allah ya yi barazana mai ƙarfi, wai shin ma mutane na tsammanin wai ba za a dawo lahiran nan ba ne, kamar yadda na samar da su daga rashi, wai suna tunanin ba haɗuwa na biyu ne da suke irin wannan aiki? To kun ga wannan shi ya janyo Allah yadda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗabi'unsu masu kyau ne, sai Allah ta'ala yadda da su, ya yabe su, kuma ya sa su zamto waɗanda za a rinka musu addu'a har a tashi alkiyama. To duk mai neman irin wannan shi ma sai bi irin tafarkinsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zagi wani zagi. Yanzu mu a babin da muke rayuwa, ka rantse da Allah ba dattawa a cikinmu, ba wani mutum da ba za a iya zaginsa ba, musamman ta waɗannan kafafen sada zumunta. Kamar ba wani sauran mai mutunci, ba mutum ɗaya da za ka ɗaga. Ba fa yana maganan Kiristoci ba ne, a'a, mu a gida mu da kanmu za ka ga ba mafaɗi, ba mu da mafaɗi ko mutum ɗaya wanda yau zai fito ya ce ma al'umma kaza. Wallahi wani ko ayan Ƙur'ani ka ja sai ya zage ka. To manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce yana cikin mutanen da za a yi musu fallasa ran alkiyama, zagin mutane. Kuma abin takaicin wani zagin ma baka da tabbas akai, baka da tabbas. An ce ka ce ne, ka ji daga wane daga wane, ina wane baka san shi ba, an ce kaza aka ce, to ka jira mana ka samu shaida, babu. To abun ban tsoron shine ƙarshen hadisin, saboda gaskiya ni ma ina so in ji kalmomin malamin mu, ku yi haƙuri, ban ma so in tsawaita haɗin kawo nan ba. Na so a ce mun samu akalla minti 30 mu saurara daga gare shi, mu ma mu ɗauki albarkan da ke tare da shi na majalisi bayan ta midiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka ɗiban kyawawan ayyukan can nashi ana raba mu waɗannan mutane wanda ko aka zubar da jininsa, ko aka ci masa dukiya, ko aka zage shi, ko aka buge shi a bisa zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana har za a zo matakin da waɗannan kyawawan ayyukan sun ƙare tsaf, kuma dama transaction ɗin lahira da alhasanatu was sayyi'at ake, da mai kyau da mummuna, ba dala bace, ba alfarma bace, ba girman kwali ba ne. Hufatan uratan hurla, kowa mana tsaye tsirara, ko tufafi babu za a yi wannan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duk kyawawan ayyukan suka kare, sai a rinka ɗiban munanan ana jibga mishi, sannan a yi umarni da a yi jifa da shi a cikin gidan wuta. Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine fallasashe, ba fa a wata al'umma bai ce a al'ummata. Tunda ku ce al'ummata ta nuna za ta faru. To ya za a yi kar ta faru da mu shine na ƙarshe. Na farko, mu dage wurin sanin Allah. Domin ba mai tsoron Allah sai wanda ya san shi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Idan mutum bai san addinin Allah ba, ba za ka taɓa tsammanin rashin zamiya daga gare shi ba. Masu daidaito masana Allah ne. Sannan na biyu shine ƙanƙame malamai da nagartattun bayi. Malamai, duk inda za a je a dawo, ba za a taɓa samun al'umma da suka fi malamai alkhairi a cikin al'umma ba. Saboda duk duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya ce shine magajinsa kan yabar duniya sai malami. Don haka duk yadda kake ta duniya za ta lalace, ai duk an lalace, duk kaza, duk a gama lalacewan, masu dama daman dai dole a malamai suke, dole a cikin su ne. Allah ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Saboda haka nan jama'a, mai ƙoƙari mu rinka rayuwa a maraya ta imani. Ina suke? Su ne malaman sunna. Mu je inda suke, mu tankwashe kafa, mu nema daga albarkan ilimin da Allah ya ba su, mu karɓa daga abin da Allah ya ba su daman su miƙo mana. Lallai ko mutum bai zama malami ba, in dai zai mutu a irin wannan tafarki, to Annabi sallallahu alaihi ya ce da sannu za a tsince shi a gidan aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon yadda Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci, ya kuma haɗa mu a gidan aljanna kamar haka baki ɗaya. Malaminmu Malam Abubakar Muhtar Yola, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya tsare mana shi da tsarewansa, Allah kuma ya haɗa shi da dukkan alkhairin da yake haɗa bayinsa na ƙwarai da shi, ya tsare shi daga dukkan wata fitina da yake kare bayinsa na ƙwarai da shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Umar Shehu Zaria, Allah ya saka da alkhairi a bisa wayannan kalmomi masu tsada. Kuma shi ma kamar yadda Dr. Kabir Asgar ya yi, abubuwa ne waɗanda suke masu haɗari wanda muke tare da su, wanda dukkaninsu za a iya dunkulewa a ce zalunci. Zudda jinin ko cin dukiyan wani ko zagin wani, cin mutuncin wani, zaluntan wani, duk yana ƙarƙashin zalunci ne. So wannan abu shine yake kai mutum ya baro shi a nan duniya da kuma a lahira. Manzala sassuma ya siffanta wato wanda ya je da kyawun ayyuka lahira da mawadaci. Kamar yadda a nan duniya kana da kuɗi da ƙadarori, to kai mawadaci ne. Sannan kuma idan ya zamana kyawun ayyukan kaɗin ba kai za a ba wa ladan ba, wani za a ba wanda ka zalunta, shikenan kuma ka talauce kenan. Da kai mai arziki ne, ka talauce. Haka nan a nan duniya inda za ka yi arziki, kai kana ga kayi ban kwana da talauci, ga kuɗi ga kadarori, kwatsan sai aka wayi gari baka da komai kuma rayuwarka ba ta ƙare ba. To ka kwatanta irin wahalan da ta tinkare ka da tashin hankali da za ka shiga. Galibi idan mutum ya arziki, arzikin ya ƙare, to za ka ga wasu cututtuka sun zo sun shige shi, ba don kawai ba saboda tunani da damuwa da bugun zuciya. Sai ka ga hawan jini, ciwon zuciya, ciwon shuga da sauransu, duk damuwoyi ne. Sai ka ga rayuwarsa ta zama abun tausayi, sai ya zama gara ma wanda da bai yi arzikin ba a kansa ya fi shi kwanciyar hankali, domin dama bai ɗanɗana daɗin ba ma, ballantana in ya rasa shi ya dame shi. Shine wanda Bahaushe yake cewa rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Domin wanda ya san daɗi in ya rasa daɗin to ya shiga uku, ya shiga damuwa. Wanda bai san daɗin ba in ya rasa shi, dama bai san shi ba, ballantana ya shiga damuwa. To a nan duniya ma idan kai arziki ya ƙare kana shiga wahala, to ina ga kuma lahira ka je da arzikin ka, kai mawadaci ne, ga ladan da zai kai ka aljanna, kana da shi cikakke na ayyukanka karɓaɓɓu, sannan kuma a waye gari duka ka talauce, ka ba wa wasu daban, wanda wani ma yana ce yana shakatawansa. A sai ƙiyamun lailinka da istighfarinka da zikirinka da karatun Alƙur'ani da sallah, azumi, duk shi kake wa, sai zai wuce shiga aljanna, kai kuma ka tafi wuta. Babu asara da tafi wannan. Babu mai asara kamar wanda ya asarar lahiransa. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Saboda haka duk abu da zaka yi, kar ka kuskura ka zama azzalumin wani, kar ka zalunci wani, domin ayyukanka da kake na alkhairi shi kake wa Allah ta'ala zai biya shi, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani sai idan shi mai haƙƙin ya yafe. So mun gode sosai da wannan nasihan, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai ɗan uwa da suke tare da shi wanda ba a ambaci sunansa ɗazun ba, wanda ya Dokta Kabir Asgar ya ambace shi. Insha Allah shi ma zai zo mu ɗan ji 'yan kalmomi a tare da shi. Shine Sheikh Abu Uwaisa ko? Sheikh Abu Uwaisa Muhammad Sheikh, bismillah. Ko a turo kujera ɗayan nan ta can. Ɗauko kujera ɗaya, tura wannan ɗayan can. Yau, sorry. Yau.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ji sanarwa daga babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, hafizahullahu wa ra'a, a cikin wannan ziyara da muka kawo tare da manyan malamai na Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar da Sheikh Umar Shehu Zaria, ina mai matuƙar farin ciki saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, Allah cikin ƙaddarawansa na jima da sanin Malam Muktar a Yola, amma a yau ne muke haɗuwa ido huɗu karo na farko. Don haka da jimawa ina ƙaunar malam, ina so in yi aiki da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa idan kana ƙaunar mutum ka same shi ka gaya mishi. Malam, ina ƙaunar ka domin Allah. Yana daga cikin ƙauna da nake yi wa malam, Allah ya sani a gidana Albani TV muke kallo. To karatuttukan malam kuma ba su zo hannunmu ba, ba mu fara ainihin wato airing shi akan Albani TV ba. To idan ina bibiyan sauran sunnoni na a TV na sunna, sauran irin su Sunna TV, idan na zo kan karatun malam to sai na tsaya na gama saurara tsaf. Da haka masallacin nan ni ba bako ba ne a ciki, duk da cewa yau na fara zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Da haka ni zan yi tsokaci ne, malamai sun riga sun gama magana akan wasu hadisai da Abu Huraira, Allah ya kara mushi yadda, kamar yadda ya ba da labari cewa ya haddato mana buhun wato hadisai ne guda biyu daga manzan Allah. Guda ɗaya ne ya zazzage ko ya ce ɗaya inda zai zazzage shi sai an yanke wuyan shi saboda nauyin hadisan. To daga cikin waɗanda ya zazzaga mana ɗin ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, ya ce kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Al'umma ta baki ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ji abin sai ya musu wani iri, wane ne zai je aljanna kuma ya ƙi? Sai suka tambaye shi, wa man ya aba ya Rasulullah, waye wanda zai ƙi? Manzo Allah ya ce me? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min da'a to shi zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba min fa to shi ya ce baya son aljanna. To yaya ake yin da'a, yaya ake sabawa? Kowa ya san Allah ya aiko mana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda zai yi mana bayanin addinin da Allah ke son a bauta mishi da shi. Manzon Allah kuma ya idar da wannan amana, addal amana wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqa jihadi wa tarakana ala mahajjati al bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Komai manzon Allah ya gama bayani tsaf, wanda ya tsaya a kai ya tsira, wanda ya kauce to ya hallaka. Allah Ubangiji ya tsare mu daga hallaka. Waɗannan maganganu da malamai kuka ji suke mana ishara a kai su ne daga ire-iren abubuwan da manzon Allah ya ishara akan duk wanda ya saba mishi a kai. Hadisai kuka ji malamai ke ta kawowa akan cewa annabi ya hana kaza, abu kaza ba kyau. Menene hikimar haka? Domin mu tsira. To idan ba mu fahimta ba, Abu Huraira har ila yau sai ya tattaro mana jumillan waɗannan abubuwan da suke hallaka mutum a cikin hadisin Bukhari da Muslim har ila yau, wanda Abu Dawud ya fitar, haka An-Nasa'i. Manzo Allah ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai wanda su suke hallaka mutum. Wallahi waɗannan abubuwan duk wanda ya nisance su to yayi wa manzon Allah da'a kenan. Shine ma'anar man ata'ani dakhala aljanna. Amma wanda ya dilmiye kansa a cikin su to shine wanda ya saba wa manzon Allah.
To amma abin da zai baka takaici, waɗannan abubuwan baki ɗayan su kaf zaka samu al'umman mu a yau babu wanda ba a yi. Kuma muna alfahari, muna tutiya, muna cewa muna bin manzan Allah. Bin manzan Allah ba a baki bane. Na ɗaya, sahabbai suka ce, menene waɗannan abubuwan ya manzan Allah? Sai ya ce ashirku. Malamai suka ce ana iya cewa ashirka a matsayin badal, idan kuma ka ce ashirku a matsayin isti'naf. Wato shirka yana daga cikin abin da yake hallaka mutum. Jama'a, wani irin shirka ne ba a yi a yau? Da jinmu da ganinmu da hankalinmu da lafiyarmu muka ji mutane ke ɗaukan dukkan siffofin Allah suke ɗaura wa wani bawa daga cikin bayinsa. Shirka wanda yake mafi girma, sai da aka yi wato yi wa Allah shirka a cikin wannan al'umma tamu. Abin ya zo cikin har wato masu magana da wannan harshen mu, min aqwamin yatakallamuna bi alsinatina. Suka ce Allah shine, suka ce shehunansu su ne al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Wannan sifan waye jama'a? To wannan kadai bai isa ya hallaka mu ba? To abu na farko kenan, manzo Allah ya ce duk waɗanda suka wato dukufa suka rinka yin shirka, to san cewa sun hallaka. Allah kakka kama mu abin da wawayen ciki muke aikatawa. Wajibi sai mun guji shirka. Shirkan nan kuma daga babban shirka ƙaramin shirka. Daga cikin ƙananan shirka wanda da yawa ba a kuɓuta daga su ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da yawa manzo sahabbai tambihi akai, aka ce yana kishingide sai da ya tashi ya zauna. Me da me annabi yake faɗi? Manzo Allah ya ce wato arriya yana daga cikin shirka da yake shiga cikin aiki mafi wato karanci ko mafi boyuwa, wanda ya fi baƙin tururuwa wanda ke kan baƙin dutse a cikin duhun dare ya fi shi boruwa. Ka yi abu don mutane su ji ko ka yi abu don mutane su gani, Allah ka tsare. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sihir, sihiri. Jama'a, ana yi ko ba a yi? A cikin waɗanne al'umma ne za ka je ka ga an kuɓuta daga yin sihiri a yau? Mutane kowane sekta, tun daga 'yan siyasa har 'yan kasuwa har waɗanda suke ma'aikata gwamnati, su wane ne suka kuɓuta daga wannan? Balantana uwa uba ka shigo cikin mujtama na al'umma, har tsakanin zamantakewan aure. Namiji na sihirce mace saboda yana son dole shi zai aure ta. Mata na sihirce mazaje saboda ba sa son su zauna da abokiyar zama ko kishiya. Kuma a cikin al'umman mu ake yi. Kai wasu ma suna ainihin tallata manhajan wannan sihirin a yau akan social media ake yi. Malam ya mana ishara akan barnar social media a yau. Bokaye nawa ne suke tallata hajarsu akan media a yau? Muna ji muna gani, kuma kowa na ganin ba matsala ba ne. Kuma muna tuhuman cewa wai me yasa mana matsalolin da muke a ciki ne? Qultum anna hadha, Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Mu binciki kawunan mu. A wani lafazin a cikin riwayan Ismail wanda yana nan cikin Bukhari dai har ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam badlan min as-sihri sai ya ce al-buhtan. Sahabbai suka ce menene buhtan? Sai annabi ya lissafa wasu manya-manyan zinubai, daga ciki akwai azina, zinace zinace. Jama'a, ana yi cikin al'umma ko ba a yi? To kuma kuna mamaki har ila yau me yake kawo mana tsanani da muke a ciki? Kuma ba a shirya wa gyara ba fa, saboda abin sai abin da ka ji ko sai abin da ka gani. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'a mu. Annabi ya ambaci as-sariqa, sata. Gayi nan shi ma sai abin da ka ji a yau. Allah ya kyauta. Daga cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qatlun nafsi allati harrama Allah, kashe rai da Allah ya haramta. Shine kuka ji malamai suka ta yi mana bayanin su. Za a wayi gari a kashe mutum bai san laifin me yi wa wanda ya kashe shi ba. Shi kanshi wanda ya kisa, idan da za a tisye shi a ce wai wane da ka kashe me yasa ka kashe shi ne, wala ba zai iya faɗin dalili ba. Al'amarin kashe-kashe yau ya yi yawa a cikin al'ummanmu har ba a ganin ainihin wato girman laifin kisa. Manzo Allah yake cewa lazawalu ad-dunya, duniyan nan ta ƙare duk da abubuwan da ke ciki har da Ka'aba, ya fi sauƙi a wajen Allah fiye da a rasa ran mumini guda ɗaya. Amma yau akwai al'umman da za su shiga gari su kashe duk waɗanda suke rayuwa a garin, kuma su je su ci gaba da rayuwarsu. Kuma a yau har za su iya ɗaukan hoton kansa sanda suke wannan ta'addancin su watsa shi a social media, kuma ba abin da ake yi.
Duka mun ci gaba, ai normal ne ko? To wannan na daga cikin abin da ke hallaka al'umma. Ashe kun ga muna tara abubuwan da za su zamo sanadin hallaka mu ko ba ma tarawa? To menene mafita? Shine wallahi mu dawo mu bi manzon Allah. Matukar aljannan nan da gaske muke so, wallahi sai dai mu bi manzon Allah. Shine kadai hanyar da za mu tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba daga cikin waɗannan almubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aklur riba, cin riba. Jama'a, waye kuɓuta yau daga cin riba? Gashi an zo zamanin da hatta wato sunan riban ma ana ainihin wato gyara sunan, ana kiran shi da sunaye mabambanta, kamar yadda annabi da ya mana ishara. Tun daga harkokinmu na kasuwanci har na ainihin wato bankuna, har na albashi, har na wane ne, to yanzu har ya zo a katin waya. Hanyoyin riba sun zo mana ciki zassauki. Kuma haɗarin riba, azaba ko hukuma da za a yi wa mai cin riba tun daga cikin kabari ne. Kowa ya san hadisin da annabi ya ce an yi tafiya da shi yana bacci da daddare ko ya je ga wani a cikin kogi na jini yana nutso yana fita cikin wahala, wani kuma na ainihin jifan shi da ainihin wato tsakon kwami yana sake komawa ciki saboda laifin cin riba. Kuma wannan riban ne fa Allah ya shelanta a cikin Alkur'ani cewa ku gaya wanda yake cin riba yaƙi za mu yi da shi ranar tashi alkiyama. Idan suka tashi miƙewa a ranar tashi alkiyama, ba za su iya miƙewa ba sai kaman waɗanda ainihin wato shaidanu ke buge su. Dukiyar riba Allah ya ce yana rugurguza shi ne, amma wanda yake ainihin wato sana'a shi yake samun riba shi, Allah na ɗaukakan shi. Yau mutane da yawa akan riba suke rayuwa. Allah ka tsare mu. Kun ji daga cikin mubiqat ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba har ila yau, ya ce daga ciki akwai asful muhsanat, a ƙiri ƙarya laifin zina a dangana wa wacce bata ji ba bata gani ba. Yau za ka je ka ga mutane yadda suke sakin baki. Za a ga wata baiwa Allah mai kamun kanta, sai ka ji ana cewa magan aikin banza, mu za a nuna wa hijabi. Ba haka ba ne jama'a? So yi wa mutum, lakana wa mutum laifin zina a yau ba a ganin shi a matsayin wani abun a zo a gani. Allah ka tsare mu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawalli min az-zahaf, juyawa mutum ya bar filin daga, shi ma yana daga cikin almubiqat. Almuhim, yan uwa masu albarka, idan da gaske muna son mu shiga aljanna da annabi ya ce mu mishi da'a, to duk wani abu da za mu tsira da shi wallahi ya bayyana. Annabi ya ce ba wani abu na alkhairi da kuke bukatan ku sani face sai da na sanar da ku. To ya rage wanda ya ji ya bi ya tsira, wanda ya ji ya ƙi ji to ya hallaka. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu. Yawa masu albarka, ya haƙuri, kamar yadda nace ni ba magana zan yi ba, malamai na sun gama wa'azi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abu Uwaisa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan muhimmin wa'azi. Kuma duk dai abubuwan da aka yi ta lusantar da mu abubuwa ne na haramun wanda za su bata maka imaninka, ba matsala, su bata maka imaninka, su cire maka tsoron Allah, kuma su kai ka wuta. Wanda duk inda mutum zai ƙauracewa duk wani abu na haramun, to ibadarsa ko kaɗan ce inda ya aikata wajibi, to ta ishe shi shiga aljanna. Amma matsalan shine kana ibada kana aikata haramun, to zunubanka suna cinye ladanka. Sheikh Usman bin Fodiyo yana cewa nisantar zunubai ya fi yawan ibada. Saboda ai za a je a auna ayyukan ne a sikeli. Idan baka da zunuban shikenan ladanka komin ƙanƙantansa zai rinjayi zunuban naka. Amma idan ya zama na kana cikin zunubai dumu-dumu, to sai a zo ya auna a samu zunubanka sun rinjayi kyawun ayyukanka, daga nan sai ka tafi wuta. Allah ya tsare mu. Kuma kamar yadda suka yi bayani cewa duk waɗannan matsalolin a cikin su ake dumu. Shi yasa wani malami yake cewa babbar karama a wannan zamani shine mutum ya zama mutumin kirki. Ubangiji ta'ala ya faɗi siffofin waliyai. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne masu imani, masu tsoron Allah.
To kuma waliyai suna da karama, kuma yadda ya tabbata a hadisai, kuma ita ce aqidan Ahlus sunna. To karaman wannan zamanin ba sai mutum ya hau sama ba tsani ba, ba sai ka yi tafiya a ruwa akan kafanka ba. In dai ka zama ka nisanci haramun, ka zama mai gaskiya mai amana, ka nisanci haramun, ka zama mutumin kirki, to shine alaman karamar ka kenan, cewa kai waliyin Allah ne kuma karamar ka ta bayyana domin kana gudun haramun. Wannan kawai shine, ba sai an kirgo wani abu wanda ya saba wa al'ada, wanda al'adance ba zai yi ba kai ya bayyana a tare da kai ba. Kawai a al'adance a yanzu ka zama mutumin kirki abu ne mai wahala, to sai ka zama mutumin kirki, shikenan wani takanka ta tabbata, karamar ka ta bayyana. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya nisanta mu daga dukkan miyagun ayyuka, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya saka wa innan malamai da alkhairi. Akwai tambayoyi da aka turo, anya za mu iya amsa duka? To wannan yana cewa, malam, da gaske ne idan ina son na yi kasuwanci, idan ban karanta Kitabul Buyu ba to haramun nake ci? Ma'ana bai karanta babin kasuwanci ba ya fahimci kasuwa yadda take a shari'a, halal da haram, haramun yake ci idan yana kasuwa? Amsa, ba haka ba ne. Idan haramun ɗin kake yi a kasuwancinka, haramun kake ci. In halal ne, halal ne. Abin da ya zama wajibi a kanka shine ka lizimci malamai kuma ka dinga tambayansu duk abin da baka sani ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma kasuwanci asalinsa halal ne. Da Allah ta'ala ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah halatta ciniki ya haramta riba, sai malamai suka ce al-aslu fil buyu'i al-ibaha, asalin cinikayya halal ne, asalin kasuwanci halal ne. Kenan abubuwa na halal su suka fi yawa a kasuwa fiye da abubuwa na haram. So da haka duk abin da kai shakkansa ka tambayi malamai, ka dinga lizimtan malamai masu karantarwa, za ka gane halal da haramun. Abin da aka ce maka haramun ne, wannan dole ka abin nan ka guje shi. Sannan babin ciniki, in an ce kowa sai ya fahimce shi kafin ya kasuwa, to yan kasuwa za su zama yan kaɗan, don a malamai ma ba kowa ne yake fahimta ba. Kuma abin nan sanin hukunce-hukuncen kasuwanci ya fi wahala akan sanin gado. Yanzu idan za ka karanta babin gado ya fi sauƙi ka gane shi akan ka karanta babin cinikayya. To don haka ce duk 'yan kasuwar mu kowa sai ya fahimci Kitabul Buyu. Kitabul Buyu fa babu buka ne a ƙarƙashin sa kafin ya yi kasuwanci. To kaga abin zai zama da wahala. To amma galibi halal a bayyane take, haramun a bayyane yake. Za ka nisanci haramun ka ci halal. Duk abin da kai shakka halal ko haram, ka tambaya in baka sani ba. Abin da ka sani na halal ka yi amfani da shi, wanda baka sani ba kuma baka san hukuncin Allah a cikinsa ba, to ka tambayi malamai sai su gaya maka. Kamar sallah ne, ba za a ce sai ka karanta Kitabun Salah Allah zai karɓi sallan ka ba. In kai sallan ka daidai, Allah zai karɓa. In kai kuskure aka ce wannan abu ya bata maka sallah, ka je ka gyara sallan ka. Amma dole kuma ka zama mai neman ilimi, mai lizimtan malamai don fahimtar addini. Amma abin da mai Rashada ya faɗa ƙarshen ƙawa'idi, cewa mutum ne sallah sai aka tambaye shi me farillan sallah, ce bai sani ba, me sunnonin sallah bai sani ba, me mustahabban sallah bai sani ba, sai ce fa salatuhu batilatun, sallar sa ɓaceciya ce. Wannan ba haka yake ba. In dai ya yi ta yanda manzala sama ya koyar da ita, sallarsa ta yi, ko bai san farilla da mustahabbi da sunna ba. Domin da za a rufe masallaci na ce kowa sai an yi saba farillan sallah da sunnoni da mustahabbai kafin ya fita, ina ga masu fita su ne yan kaɗan. Ni ma ba da garanti zan fita, gaskiyar magana. Amma dai duk abin da kace min, ka tambaye ni wannan farilla ne ko mustahabi, zan gaya maka farilla ne ko mustahabi. To saboda haka abu ne mai wahala, kuma daga baya ne aka dinga bambance wa'annan abubuwan domin a sauƙaƙe wa mutane. So saboda haka haka ne kasuwanci, da za a tare a rufe gate ɗin kasuwa a ce kowa sai ya faɗi halal da haramun na kasuwa, ko ya dinga abu kaza mai hukunci sa, sai ka ce halal ko sai ka ci kanka fita, ai ba mai fita daga kasuwa. In shiga ne, masu shigan yan kaɗan ne, haka na wajen fita. To amma halal ɗin shi ya fi yawa, haramun ɗin shi ne kaɗan. In baka gane ba ka tambaya, ka tambayi malamai. Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, ya ce wani mutum ne yake koran 'ya'yansa daga gidansa, 'ya'yansa maza.
Shikenan in sun laifi sai kore su, ya ce su fita su bar masa gida, ba za su zo su kwana masa, ba za su zo suna kwana masa a gidansa ba. Ya ce yanzu ya ɗauki waɗannan 'ya'yan ya dawo da su gidansa ya riƙe su, ya yi laifi? Kana cikin haɗari dai kan ko baka yi laifi ba. Idan babansa ya kore shi, ya ce kar ya zo ya shiga gida, ya zo ya nemi mafaka a wajenka, ya yi wa babansa laifi, ga halin da ya shiga, baban ya kore shi, yana kamun kafa da kai, ka ajiye shi a gida. In cikin dare ne, kwana a gidanka, ka ɗauke shi ka kai shi wajen baban, a tattauna me matsalansa, in laifinsa ne a masa faɗa. Bai ɗau alƙawari bai sake ba, a mai da shi gida ya ci albarkacinka. In kuma baban ne yake da matsala, a kai wa baban nasiha. Amma mutum bai zai kori ɗansa a gida, kai kuma ka ɗauke shi ka mai da shi ɗanka ba. A'a, baka da wannan dama, ai ba naka ba ne. Amma dai lalle haƙƙi ne akan ka, in ka sani ka shiga domin a kawo sulhu, domin a kawo sulhu. Duk wanda yake da matsala ya gyara, in duka suke da matsala kowa a gaya masa matsalan sai ya gyara. In ya zama na yaron in ya fita, in an kore shi, baban ya ƙi ya karɓe shi, kuma tarbiyyarsa za ta lalace, shi kenan sai a haɗa da hukuma ko kuma da waɗanda suke renon yara. Amma kai in ka shiga, to zai iya zame maka matsala. Idan baba ya kai ƙaranka ka sace masa ɗansa, kila baka da wani hujja. So nan dole ka yi kafa kafa. Sannan ya ce wannan kuma ya ce aure ne yake son ya yi, to amma duk ƴan uwansa ba sa son aure. So yanzu ya halatta yi wannan aure? Sannan ce duk ƴan uwansa ba sa so, har da iyayensa ma kenan. Kaga iyaye kuma lallabin su ake. Idan babanka da mamanka ba sa so, sai ka je ka tattauna da su, ka ji mai hujjansu. Idan suna da hujja mai ƙarfi, lalle bai kamata ka yi wannan auren ba, to abin da ya fi shine ka bari, ka haƙura, ka nemi wani aure. In kuma sun ce lokacin bai yi ba, ka bari lokacin ya yi. In kuma babu wata hujja, wani abu ne ba su fahimta ba, ka fahimtar da su. Ko kayi kayi ka fahimtar da su sun ƙi, ka je ka gaya abokanunka, akwai abokanin babanka, akwai manya malamai wanda iyayenka za su saurara, sai su gamsar da su, sai ka yi aurenka. Amma ba za ka musu kama karya ka taka su ka ce za ka yi aure, ba ruwanka da su, duk abin da za su yi su yi. A iyaye ba a musu wannan. Sai dai in abu ya gagara kuma aka gane kawai mugunta ne, ba sa son abin da ya kwata-kwata, to kaga kuma wannan manya za su shiga, ko babbanunka ko wasu manya su ce ka je ka yi auren ka kawai. Kaga wannan an hujja ta bayyana. Kamar mutum ne yake auren da yarsa, duk wanda ta kawo ka gane kawai auren ne ba son ta yi, to tana iya zuwa kotu kuma alƙali ya auren da ita, domin as-sultan waliyyu man la waliya lahu. To da haka sarki ko alƙali sai mata abin nan walici, sai a yi auren ta. Amma dai wani abu ne wanda akwai takatsantsan a ciki. In wasu ƴan uwanka ne ba sa so, kuma ba iyaye ba, iyayenka sun gamsu, kuma ba yarinyar mai tarbiya, ba da inda zai hana ka aure, wannan ba dole sai ka bi ra'ayinsu ba. An gamsar da su ba su gamsu ba, ka je ka yi auren ka. Amma in iyaye ne, to kuma takatsantsan din yana da yawa. To sai wannan tambayan kuma abun mamaki ne tambayan. Wai idan mace tana al'ada, ya halatta ta yi azumi, in ya so sallan ta bari sai daga baya in al'ada ya ɗauke ta yi? Kaga wannan ai na ci ba ta zuwa makaranta ne mace ce, in namiji ne ma ba zuwa makaranta. So wani abu ne da aka san shi cewa mata ba sa azumi, ba sa sallah a lokacin al'ada, kuma suna rama azumi, ai sa azumi, amma ba sa rama sallah. Har wata mata ta tambayi Aisha radiyallahu anha cewa ma ba da ha'idi taqbi salata, taqbi sawm wala taqbi salata, me yasa mai al'ada take biyan azumi ba ta biyan sallah? Sai Aisha ta ce a haruriyatun anti, ke khawarij ne? Don haruriya, khawarij su ne wanda suke cewa mace ko tana al'ada sai ta yi sallah, ai sai ta yi sallah. To da haka ya ce haruriya ce ke? Sai ta ce lastu bi haruriyatin walakinni as'al, ni ba yar khawarij ba ne, amma ina ta wata aqida ce mummuna, ba sai na bayanin aqidan, mun sha faɗa nan, ni tambaya nake yi. Sai ta ce kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salat. Mu manzala a zamanin manzala sama ana umarta mu biya azumi, ba umarta mu biya sallah. Shikenan kenan haramun ne mace mai al'ada ta yi sallah, kuma haramun ne ta yi azumi. Amma kuma azumi dole ta rama shi, kuma ba za ta rama sallah ba. Saboda haka ki ce wai za ki yi azumi, sallah sai daga baki, ta dukkan su biyu ba za ki yi ba. Kuma wannan shine abin da shari'a ta ce ai, kuma haka ake. Duk da cewa akwai mata a zamanin da, dan san ko akwai a yanzu ba, wanda suke yin azumin don kada ƴaƴansu su gane cewa suna al'ada, sai su kai azumin ai buɗe baki da su. To kaga wannan in sun yi da niyan azumi ne, sun saba wa shari'a. Amma in ɓuya suke su ci abinci kar ƴaƴansu su gani, wannan ba wani laifi a ciki.
Kar 'ya'yansa su ce, "Mama, me yasa ba kya yin azumi?" Kaga za ta rasa abin da za ta faɗa. In ta ce ba ta da lafiya, ta yi ƙarya. In ta ce tana al'ada, bai kamata ta faɗa ba a wancan lokacin. Ko da ke ko a yanzu ma, inda yara ne ƙanana, bai kamata a gaya musu ba. To saboda haka sai dai ta ɓuya ta ci abinci, amma ba wai a ce wai ta yi azumi wai don kada 'ya'yanta wai su gane cewa ba ta azumi. Kuma yanzu abin da wasu matan suke kuma shi ko sun wuce gona da iri. Mace babba ta zo a gaban 'ya'yanta ta ɗauko abinci ta ci, dinga cin abinci da 'ya'yanta ƙanana, a shigo a same ta tana cin abinci a lokacin azumi. Gaskiya akwai ɗan abin nan, ɗan rashin kunya-kunya a cikinsa. Ya kamata za ta ci ta shiga ɗakinta ta ci kawai. Yaran ta bai su kamata su gane ba, kar su gane ne. Wanda ya kamata kuma su ma sun girma dama suna al'ada, don sun sani wannan ba matsala ba ne. Su ma a koya musu cewa ba a azumi idan ana al'ada. To akwai wasu tambayoyi wanda ban karanta su ba, bari in ga ko zan iya. Wannan wai me fassarar "Inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura"? Fassarar shi shine wannan shine sakamakon ku, kuma ayyukan ku abun sakawa ne da lada da yawa. Wannan kuma to wannan ya ce mutum biyu ne suna da, mutum biyu ne suka haɗa kansu wuri ɗaya ma. To gaskiya ban gane, in akwai wanda ya karanta wannan ya gane ya mana kafin mu abin nan rufe da addu'a. Wani ya karanta in ya gane.
Mutum biyu da suka haɗa dukiyarsu wuri ɗaya, wa da ƙani. Sai ƙanin ya rasu. Dukkansu kowa yana da 'ya'ya. Ya za a yi rabon gado?
Mutum biyu ne suka haɗa kuɗaɗen su, wa da ƙani, sai ƙanin ya rasu, kuma kowa na da 'ya'ya, ya rabon gadon zai kasance? Ta yi rabon gado kan na wanda ya rasu ne, saboda haka kowa a gane me haƙƙinsa, me haƙƙin wan, me haƙƙin ƙani. Haƙƙin ƙanin a bashi, haƙƙin wan a bashi kayansa, haƙƙin ƙani da ya rasu kuma a riba wa magada. Saboda haka a nan ba za a cakuɗa ne a riba gado ba, dole a ware dukiyan wan da dukiyan ƙani, shi wanda ya rasu a riba wa ‘ya'yansa wato ainihin gado. So wannan dai su ne ƙarshen tambayoyin. Wannan addu'a yake ne a taya shi da, ina neman a taya shi da addu'a ne. Ko yaronsa ne baya jin magana. Saboda haka yana son a taya shi addu'a, Allah ta'ala ya shirye shi. Allah ta'ala ya gyara shi ya zama mai tarbiyya. Muna taya ka addu'a, Ubangiji ta'ala ya shirya da ɗanka kuma ya tunkura maka shi ya zama mai sauƙin kai maimakon mai taurin kai. A wannan shine ƙarshe wannan majalisin. Muna godiya wa malaminmu da suka zo daga Zaria, jihar Kaduna, suka kawo mana ziyara ta zumunci. Kuma duk lokacin da muka yi baƙin malamai, za mu so mu ji wasu fa'idodi daga wurinsu, kuma mun fa'idanta ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Dr. Kabiru Asgar, Sheikh Umar Shehu Zaria, Sheikh Abu Uwaisa Muhammad Sheikh, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Kuma Allah mai da ku gidajen ku lafiya da sauran tawagan ku wanda kuka taho tare da su. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.